Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 22. Haka ya bar gidan cike da jin komai ya zo masa cikin sauƙi. Yana fita ya tare mashin, ya je bank ya ciro kuɗi masu yawa, ya je ya sayo waya ƙirar Samsung, ya siya layi, ya tsaya bin layi domin yin welcome back. Salis kuwa suna dawowa daga siyan kayan da su Usman za su tafi da su. Ya yi wanka ya shirya cikin manyan kaya, ya sa hula ya nufi gidan sunana. Tafiya yake yi yana addu'a Allah dai ya sa suna lafiya kuma sun dawo gida. Da mamaki ya ga ƙofar gidan a buɗe, sai ya tsaya yana jiran ko zai ga yaro. Yana tsaye a gurin bai ga kowa ba, sai kawai ya koma cikin motar, yana jiran ko Allah zai kawo wani. Kamar daga sama ya ganta tana tafiyar ta irin ta kamammun matan nan. Tafiya take yi kamar ba za ta yi ba. Babu alamar sauri a cikin yanayinta, kuma da alamar a hakan sauri take yi. Ganin za ta shiga gidan ba tare da ta kula da motar tasa ba ne, ya sa ya yi saurin fitowa daga motar, ya ce, "Nana." Sauri take yi ta shiga gida, domin ta ɗan daɗe a gidan su Khadija. Ta je sun sha hira kuma Khadijar ta shaida mata cewar tana son Eji. Ita ma ta yi murna, domin ta san halin Khadijar, tana da kamun kai gashi ba ta tara samari. Sauri take ta sanarwa da Inna wannan maganar, domin ta san Inna za ta yi farin ciki sosai. Sauri take bata ko kula da motar da ke kusa da gidan nasu ba. Sai ji ta yi muryar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba ta shiga cikin kunnuwanta. Tsayawa ta yi ba tare da ta juya ba, sai da ta ji ya ƙara cewa, "Nana." Ƙarasawa gabanta ya yi ya ce, "Nana, ina kika shiga kwana biyu na zo ba na samun ku?" Kallonsa ta yi cikin ido, sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana jin wani tausayinsa, ganin yadda ya yi da fuskarsa. Ta ce, "Na'am, ina wuni?" Salis ya ce, "No, ba wannan na tambaye ki ba, ina kika shiga?" Nana ta ce, "Bar na yi magana da Inna, sai ka shigo." Tana faɗa ba ta tsaya jin mai zai ce ba, ta yi wuf ta shiga gidan tana jin wani sanyi a ranta, na ganinsa cikin ƙoshin lafiya. Da mamaki Inna ta ce, "Allah sarki yaron kirki Salisu ko?" Ya ce, "Eh Inna, ina fatan dai kuna lafiya." Inna ta ce, "Lafiya lau muke, ai sai muka neme ka ba mu ganka ba, muna ta addu'ar Allah ya sa dai ba wani abun suka maka ba. Domin na san ba su da imani, ka san fa duk wani arne to babu wani imani a zuciyarsa." Salis ya ce, "Ai ni ma ko nake ta tausayi, kar ko sun kai ku wani gurin ne, domin na koma gurin ban same ku ba, na dawo gida kuma ba kwanan." Inna ta ce, "Ai kai dai yaro, Allah ne ya yi muna da sauran rayuwa a gaba." Nan Inna ta kwashe komai ta sanarwa Salis, har abin da Eji ya sanar musu na cewar yarinyar mai gidan yake turawa ta sato masa kuɗi. Shi ne ya kama ta, ita kuma ta nuna gidansu. Shi kuma Abdul Jabbaru baya nan ya tafi Nijar shi da uban gidansa. Shi ne fa yasa aka tafi da su. Salis ya yi shiru yana tunani. Kenan Sarha Eji yake turawa? To dama akan haka Daniel ya kama su Inna kenan? Abin da ya sa Eji ya je gidan Daniel kenan? Salis ya ce, "Oke, to yanzu ina Eje ɗin yake?" Inna ta ce, "Wai me yasa ba za ku na kiransa da sunan da iyayensa suka yanka masa ba ne, sai wani Eje? To me Eje ɗin yake nufi? Wataƙila ma sunan wani ƙaton kafiri ne, kamar dai shi wanda ya kulle mu ɗin. Ni ba na son na ji ana cewa Eji. Ga suna mai sauƙin faɗa nan, amma sai kun wani bawa kai wahala?" Salis da Nana suka yi dariya. Ya ce, "To ai Inna, Eje ɗin yana nufin Abdul Jabbaru ne. An yi hakan ne domin sauƙin faɗa." Inna ta taɓe baki ta ce, "Ko dai kuka sani." Inna ta ce, "Ina ɗaya yaron da kuke zuwa tare da shi gurinmu a gidan 'yan sanda?" Salis ya ce, "Oke, Allah sarki, ni ma ai ban san shi ba, dama a unguwar nan yake." Inna ta ce, "Allah sarki, yana da kirki." Salis ya ƙara cewa, "Inna, ina Eje ɗin yake?" "Ayya, ya je sanar da gidan biredin da yake aiki cewar ya dawo, ko za su sake ɗaukarsa. Ka san yanzu na masa faɗa akan shigewa yaran masu kuɗin nan, domin gujewa cin mutuncin al'umma." Salis ya ce, "Ban gane ba, ina ce Hajiya ta ɗauke shi aiki, to ko ya ce ba zai yi ba ne? To amma ai ɗazu ta zo gidan nan, kuma ta ce za ta bashi wani abun, to me ya faru kenan?" A fili kuma ya ce, "To Inna, idan ya dawo a ce na zo ban gan shi ba, kuma zan ba wa Nana namba ta sai ta bashi. To, zan sanar masa, a gaida gida." Ta faɗa ganin ya miƙe zai tafi. Ya zaro kuɗi ya ajiye wa Inna, ya ce, "Ga wannan, babu yawa." Inna ta dinga godiya tana saka masa albarka. Bayan ya fito ya jingina a jikin motarsa, yana tunanin zantukan Inna. Yaushe Eje ya je Nijar? Dama ya san Sarha? To Hajiya bata zo gidan ba ne? Yana cikin haka sai ga Nana ta fito riƙe da wayarta a hannu. Ta ce, "Salamu alaikum." Ya amsa sai ya ce, "Wato kina da waya.
Shine ko ki neme ni ko? Ban riƙe numbar ka a kaina ba ne, kuma waccar wayar ta ɓata. Ya ce, "Ok, baki riƙe numba ta ba, amma ni na riƙe taki. Lallai, ashe baki ɗauke ni da wani muhimmanci ba." Ta yi ƙasa da kai ta ce, "To ai kai ne ka tafi baka sake dawowa ba, ni ma ai ban." Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "To ban riƙe numbar ka ba." Ya ce, "To yanzu zan baki tawa, sai ki riƙe kuma yanzu." Ta ce, "To." Take ya saka mata numbar sai ya saving. Ya kira sai ga numbar nan ta bayyana. Ya ce, "Ke ma karɓi ki min saving da kanki." Ta karɓi wayar ta yi saving da Nana. Ya duba ya gani. Ya ce, "Ni haka ne wa numbar ki? Duba ki gani." Ya bata ta duba ta ga my heart. Ta ce, "Na gani." Ya ce, "Me nasa?" Ta ce, "Ai ba sai na faɗa ba." Ya ce, "Ni kuma sai kin faɗa." Ta ce, "To, my heart." Ta rufe ido alamar kunya. Ya ce, "Yawwa, haka za ki dinga kirana." Nan dai suka sha hira irin ta masoya sosai kafin ya mata sallama ya tafi. Ta kai minti 20 a gurin tana jin daɗin zantukan da ya mata kafin ta shiga gida. Bayan ya tafi, Eje ya dawo ɗauke da kayan abinci masu yawa da kayan shayi har da nama. Bayan ya zauna ne inna ta sanar masa da cewar wannan abokin nasa ya zo, wanda ya taimake su a gidan 'yan sanda kuma har da kuɗi ya basu. Eje ya ce, "Allah sarki, to ina yake?" Nana ta ce, "Ya bani namba wai idan ka dawo na baka." Ya ce, "To bari wayata ta yi caji zan karɓa." Salis kuwa bai je gida ba, sai da ya tsaya ya sayo wa Sarha da Samuel waya, ganin dukkansu basu da waya. Sannan ya yi sallar magariba da isha kafin ya nufo unguwarsu. Ko da ya iso gida bai samu damar sun zauna da Hajiya Babba ba, sai kawai ya ba Samuel tasa wayar, ita kuma Sarha sai da safe idan za su tafi Katungu. Ai kuwa Samuel ya yi murna sosai ganin babbar wayar da ya bashi. Muhammad ne a ɗakinsa na sama daga shi sai matarsa, bayan ya gama sanar da ita abin da malam ya ce masa game da aurensu. Hajiya Babba ta ce, "Ƙarya ne, addinin Musulunci ba haka ya ce ba." Da mamaki Muhammad ya ce, "To me kike nufi?" Ta ce, "A tsarin addinin mu sai an ɗaura wani auren kafin zaman mu ya halatta." Muhammad ya ce, "A'a, addinin mu wato addinin Musulunci ya ce idan har baki wani auren ba, to kawai za mu ci gaba da zaman mu ne na ma'aurata. Idan kuma kin yi wani auren to za ki zaɓa ko ni ko wanda kika aura ɗin." "A'a, ni gaskiya ban yarda da wannan malamin ba. Ai ko da ban yi aure ba dole ne a sake ɗaura wani auren, gudun gujewa wani abun." Da mamaki Muhammad yake kallonta, ya ce, "Aisha, ko dai kin yi aure ne bayan bana nan?" Ya tambaye ta cike da kokonto a ransa. Cikin tsoro da fargaba da rawar baki, ta fara cewa, "No, a'a, kawai fa ni dai kawai na ga hakan shine daidai. Kuma ma idan baka yarda da ni ba, ka je ka tambaye su Salis, su ne ma suka hana." "Ok, to kwanta ki barci, ya isa, na gane. Idan mun dawo daga Katungu gobe za mu yi magana." Hajiya Babba wacce kamar jira take yi, sai kawai ta kwanta tana jan bargo har fuskarta. Muhammad ya gyara mata kwanciya ya girgiza kai ya fita. Eliza kuwa, ko da ta dawo asibitin aka sanar mata da cewar Samuel ya gudu, sai kawai ta hau zagin kowa da ke asibitin. Da ƙyar aka rarrashe ta ta haƙura, amma ta ce a nemo mata ɗanta. Tunani take yi akan ta bar su a gidansu Solomon ne, ko dai ta je ta kwaso kayanta. Domin kuwa tana da tabbacin can suka tafi. Wata zuciyar ta ce da ita, idan kika bar su kuma suka koma yin sallah fa? Wata kuwa ta ce ta ɗauko su ta kai su gidan babanta. A haka dai ta yanke akan gobe za ta je gidan ta karɓo yaranta. Washe gari dukkansu 'yan gidan suka tattara zuwa ƙauyensu wato Katungu, garin da Salis da Latifa ba su taɓa zuwa ba, domin gudun abin da zai je ya dawo. Su ma kansu su Samuel ɗin sau biyu suka taɓa zuwa. Titi da Usha ma dai ba wani zuwa suke ba. Titi da Usha da Samuel da Latifa a mota ɗaya, yayin da Usha ne ke jan su, Titi kuma na gaba, Latifa da Samuel na baya. Hajiya Babba da Muhammad da Usman su ma suna mota ɗaya, sai Salis da Sarha da Umar su ma a mota ɗaya. Eje kuwa suna zaune bayan sun gama karyawa sai jin sallama suka yi. Bayan Eje ya fita ne ya ga wata dalleliyar mota a waje, ƙirar Corolla. Wani sanyin daɗi ya je yana mai hamdala a zuciyarsa. Dama tun ɗazu tunanin da yake yi kenan. Bayan mutumin ya shiga ne suka gaisa da inna. Ya yi kamar yadda Hajiya Babba ta ce masa. Ya mallaka wa Eje gida da mota har da wasu kuɗaɗen. Ya ciro takardun gidan ya miƙa wa inna, sannan ya miƙa wa Eje makullin motar. Inna da Nana har ma da Eje duk bakunansu sun ƙi rufuwa, tsabar farin ciki da abun alherin da ya same su. Inna ta kamo 'yan jikokin nata guda biyu ta rungume su, tana saka musu albarka kamar ba gobe. Nana ta kalli kuɗin da mutumin ya ajiye musu, wanda a cewarsa wai Eje ɗin ya kamata ya kama wata sana'ar ɗin ne. Ta ce, "Shi kenan yaya, yanzu babu mu babu zama a wannan gidan." Ta faɗa tana jin wani sanyin daɗi na ratsa ta. Inna ta ce, "Kai, amma gaskiya wannan ogan naka ɗan arziki ne, Allah ya saka mishi da alkhairi." Dukkansu suka amsa da amin.
Sannan Eje ya kwaso wannan kuɗin ya ƙirga su, ₦200,000 ne daidai. Inna ta ce, "To Abdul Jabbaru, kaga dai yanda Allah ya yi da mu cikin lokaci ƙanƙani. Sai ka sake nutsuwa domin kai ma yanzu Allah ya baka naka. Kuma ba ruwanka da surutu, domin ka san halin wannan zamanin namu, ana jinka da ɗan abun arziki sai kaga ana neman halaka ka." Eje ya ce, "Haba inna, a ₦200,000 za a wani damu da ni? To wallahi wani gidan ma wannan shine kuɗin abincinsu na rana ɗaya." Inna ta rafko salamulai tana tafa hannaye alamar mamaki. Haka dai ta masa faɗa sosai kafin ta ce masa ba yanzu za su koma gidan ba, sai ya fara sana'a tukunna. Eje da yake so a gobe su bar unguwar, ya ce, "No, no, no, ai kawai tattarawa za mu yi gobe gobe mu bar wanga unguwa." Sannan ya ce yanzu ma za mu tafi da Nana domin ganin gidan. Inna ta ce, "A wani unguwa gidan yake?" Inna, ai ba a kusa muke ba, can wajen gidan gwamna ne fa. Har kusa da gidan gwamna? To ai na ga wurin ya yi nisa. To amma Allah dai ya kyauta. Haka Nana da Eje suka yi wanka suka shirya zuwa sabon gidansu. A jikin takardun gidan ya duba ya ga sunan unguwar da gidan har da numban gidan. Gida ne ɗan daidai mai ɗauke da ɗakuna shida, sai toilet a kowane ɗaki, kicin guda ɗaya, falo biyu babba da ƙarami. Sai filin gidan mai ɗan girma, sai gurin da motoci kamar huɗu za su faka. Gidan ya yi asalin haɗuwa, da alama dai sabon gida ne domin babu komai a ciki. Haka suka dawo cike da shauƙin gidan. A ranar kuma suka fara fita da Nana domin siyan wasu kayan su fara kaiwa gidan ba tare da inna ta sani ba. 200,000 da Hajiya Babba ta basu ya haɗa da sauran kuɗin da Hajiya Babban ta bashi tun kafin su tafi Cameroon. Ya haɗa suka shiga kasuwa da sabuwar motarsa. Duk gurin da ya ga wanda ya sani sai ya sauke gilas ɗin motar ya ɗaga musu hannu. Masu mamaki suna yi, masu tambayar junansu na yi. Burin Eje kenan a ce yau ya mallaki gida da mota, ga kuma kuɗaɗe masu yawa. Burinsa ya gan shi a cikin mota wacce kowa ya ganta sai ya ƙara kalla. Yana cikin tafiya wata zuciyar ta ce masa, "Yanzu menene burinka na gaba?" Ya yi shiru yana tunani, sai kawai ya ji wata zuciyar ta ce, "Sarha ce burinka na gaba, ta maka halacci, ta soka da zuciya ɗaya." A fili ya ce, "No, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba zai taɓa faruwa ba domin addininmu ba ɗaya ba." Hanyar Katungu, Salis ya kalli Sarha, wacce gaba ɗaya ta yi nisa a cikin tunanin da take yi. Zuwa yanzu ta haɗa komai da zai tabbatar da cewar Eje aure suka yi da Hajiya Babba. To amma yaushe, kuma a ina? Bata san hawaye na mata ziriya a fuskarta ba, tana jin wani sabon son Eje ɗin na shigarta. Ita koma me zai yi tana son sa. Tana haka har sai da ta ji Salis ya kira sunanta. "Sarha! Sarha!" Da sauri ta goge idonta, ta amsa da "Yes bro." Sai ya ciro wayar da ya siyo mata ya miƙa mata ba tare da ya ce mata komai ba. Amma yana lura da ita ta gefen ido. Hannunta ta sa ta karɓa tana kallonsa domin jin ƙarin bayani. "Wayar ki ce, idan muka dawo ki je ki yi welcome back." Ta ji daɗin kyautar har cikin zuciyarta, amma a fili sai ta kasa nuna masa cewar ta ji daɗin. Kawai bata ce komai ba, ta ajiye wayar akan cinyarta, ta ci gaba da kallon waje. "Sarha, ina son mu yi magana da ke akan saurayinki, kuma bana so ki min ƙarya." Lokaci ɗaya ta ɗaga kai ta kalle shi, sai kuma ta gyara zamanta da kyau, tana kallonsa yana tuƙinsa kamar ba shi ne ya yi maganar ba. "Eje saurayinki ne, ni kuma abokina ne, to saboda haka ina so na miki tambaya a kansa." Ya sake yin maganar yana ci gaba da tuƙinsa. "Eje abokinka ne?" Ita ma ta tambaye shi tana kallon kyakkyawan idanunsa da ya zuba su akan kwaltar da suke tafiya. "Eh, abokina ne, sannan kuma yayana ne." "Yayanka kamar ya?" Sai kuma ya waske, ya ce, "Eje yana tura ki ki ɗaukar wa Daddy kuɗi ki kai masa ko?" Da sauri ta sake kallonsa ta ce, "Eh, amma waye ya sanar maka?" Ya ce, "Ban yi labarin haɗuwarku da rabuwarku." Sarha ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Ai ba mu rabu ba, har yanzu muna tare. Amma na ji Latifa ta ce min wai ya taɓa yin aiki a gidanku ko?" "Eh, ya yi aiki, amma fa aikin bai kwana ko ɗaya ba suka yi tafiya da Hajjiya. To bayan ya dawo na." Sai kuma Salis ya shiru yana tunani. Ya ce, "Inna ta ce ya je Nijar baya gida aka kama su, kuma lokacin ya yi daidai da tafiyan da suka yi tare da Hajjiya, kuma ni ban ma san ko tare suka dawo ba. Shin lokacin da Daddy ya kama ki yana gari?" Ita ma ta shiga tunanin ranar rabuwarsu da Eje ta ƙarshe. Idan bata manta ba ranar har kuɗi ya bata bayan sun dawo daga kulob. Kuma a washe garin ranar ne aka kama ta. Kuma dama ya ce mata zai tafi ba lallai ta sake ganinsa ba. A yanzu kam Sarha ta gama yarda da cewar Eje aure suka yi da Hajiya Babba, auren ma na kuɗi. "Ya ce min zai yi tafiya ne, bayan haka ban sake ganinsa ba sai da ya zo gidanmu." Nan Sarha ta bashi labarin haɗuwarsu da Eje har zuwa ranar da suka rabu. Salis ya ce Eje yana da kirki, matsalarsa ɗaya shine son kuɗi, amma banda wannan gayan ya iya zama da mutane.
Ga sakin fuska, ga iya mu'amala da mutane. Amma akan kuɗi zai iya yin komai in dai ba zai taɓa masa mutuncinsa ba. To amma ya aka yake tura kiki satar masa kuɗi? Sarha ta yi shiru tana tunanin ko dai a addininsu idan mutum ya auri mamar abokinsa ba wani abu bane, ko kuma Salis ɗin bai sani bane. To ko dai ta sanar masa, haka dai take ta saƙe-saƙe. Shi kuwa Salis sai yabon halin Eje yake yi, ta wani gefen kuma yana haɗawa da Nana. Kamar ta tambaye shi sauran abu guda biyun da ta riƙe a hirar su Eje da Hajiya Babba, amma tana tsoro. To me ma zan tambaya bayan komai ya bayyana a kansa? Ta raya hakan a ranta. Ɓangaren su Samuel da Latifa kuwa, su kam soyayya suke zubawa babu kunyar kowa, domin zuwa yanzu Samuel ya zubar da makaman yaƙinsa. Yana son Latifa ta shiga daga cikin zuciyarsa tukunna. Hajiya Babba kuwa, duk da irin damuwoyin da ke cushe a zuciyarta, hakan bai hana sarkin ɓarayin duniya barci ya yi wub da ita ba. Tafiyar awa 1 da wasu 'yan mintuna suka yi, sai ga su a bakin titin da zai sada su da cikin ƙauyen Katungu. Babu laifi, yanzu ƙauyen ya samu burji har cikin gari. Usman da Umar da Muhammad tun daga nan suka fara kalle-kalle, domin kuwa garin ya koma musu kamar ba shi ba. Titi ce da yake ita ta zo tun bayan samun wannan burjin, sai ta dinga nuna musu hanya har suka shigo cikin garin. A tsarin dokar garin Katungu, duk wani musulmi idan ya sake ya shiga cikin garin nan, to fa ya zama gawa. Tun labarin da ya riske su na cewar Solomon ya mayar da yaransu masu yin sallah kuma an kashe su. Duk wanda ya ɗaga kai ya kalli jerin motocin, to fa komai yake yi sai ya ajiye ya biyo bayansu. Kafin su ƙarasa cikin tsakiyar garin, har sama da mutane 100 maza da mata sun biyo su. Wasu da abun duka, wasu kuma domin ganewa idanunsu. Lokacin da motarsu ta tsaya a tsakiyar garin kuwa, mutane ne suka zagaye su kamar dai ana wani taron. Garin ko kaɗan ba sa son baƙo, shi yasa duk wanda zai shigo sai an sani domin tsaro. Titi da Usha ne suka fara fitowa, ai kuwa ana ganin su kowa bakinsa ya washe, domin idan har ta zo tana musu wani ɗan isa ne. Amma ita idan za ta zo, to a mota ɗaya take zuwa, ko shi Daniel lokacin da ya zo mota ɗaya ce. Ganin haka yasa kowa ya fara komawa gurin aikinsa, sai da aka watse saura 'yan kaɗan kafin Titi ta kalli unkul ɗinsu ta sanar masa da halin da ake ciki. Da sauri ya ce, ina suke? Kafin Titi ta fara magana har ya fara ihu, yana sanar musu da cewar Tenya da Gumma sun dawo. Kafin ka ce me, sai ga mutanen da suka tafi sun dawo domin jin abin da unkul ɗin ke cewa. Tenya da Gumma irin mutanen nan ne da ko sun mutu ba a saurin mancewa da su, saboda sunan da suka yi a garin. Ganin haka ya sa Titi cewa su fito. Ai kuwa dukkansu suka fito har da Hajiya Babba da sai yanzu ta farka daga barcinta, gaba ɗaya ta yi laƙwas. Tena wato Usman shi ne ya fara fitowa, sai kuma Gumma wato Umar, sai Solomon wato Muhammad. Kafin ka ce mai an hau koke-koke, mahaifin Usman ya zo ya rungume sa yana fashewa da kuka. Shi dai Usman jira yake ya ga mahaifiyarsa da ƙanwarsa guda ɗaya da suke tare. Cikin yarensu na Tibi ya ce, Baba, ina mamana da ƙanwata? Baban ya sake fashewa da kuka, ya sanar masa da cewar ai ciwon zuciya ne ya kashe ta, kuma ta mutu da burin idan har ta sake ganin Solomon sai ta kashe shi. Usman ya yi kuka sosai, ya ce ƙanwarsa fa, ita ma aka sanar musu da cewar ta yi aure gurin haihuwa ta mutu. Nan take Usman ya fita a hayyacinsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Umar kuwa, duk gaba ɗaya uwa da uban sun mutu, sai ƙaninsa guda ɗaya wanda ya rage masa. Shi ɗin ma cikin rashin lafiya yake. Haka ya wuce gidan nasu, ya tarar da ƙanin nasa a kwance cikin ciwo. Ai kuwa ƙanin na ganin sa ya gane shi. Ya yi kuka haɗi da murna da farin cikin sake ganin ɗan uwan nasa. Su kuwa su Muhammad ganin haka sai suka nufi gidan onkul ɗinsu. Samuel da Sarha har ma da Usha ba wani sanin su aka yi sosai a garin ba domin ba sa zuwa. Hakan ne yasa suka zama baƙi. Amma hakan bai hana matar onkul ɗin nasu gane su ba. Tuni jama'ar gari suka gama shirya yadda za su bi Muhammad har gida su kashe shi, domin sun san da cewar shi ne ya sace su Gumma. Shigar su gidan ba da wani daɗewa ba, aka fara dukan gidan wai sai an fito da duk wasu masu yin sallah an kashe su. Shi kuma onkul ɗin nasu lokacin da ya fita zuwa gidan sarkin garin ya sanar masa da abun da titin ta sanar masa akan cewar duk wannan abun Daniel ne ya haɗa. Matar onkul ɗin ce da Titi suka fito suna ba da haƙuri, amma ina suka ce wallahi sai an kashe su. Ana cikin haka sai ga sarkin garin ya iso gurin cikin ba da umarni yana cewa kowa ya tsaya. Ai kuwa kowa ya yi tsit, ya ce duk a tattara a je fadarsa har da su Muhammad ɗin da su Gumma da Tena. Ɓangaren Eliza kuwa, ko da ta iso gidan ta tarar da shi a rufe, sai ta fara dukan gidan tana zagi. Jin haka yasa mai gadi fitowa yana tambayar ta waye? Cikin Ingilish da yarensu ta fara magana, wanda har ta gama mai gadin bai gane ko abu ɗaya ba. Ganin tana kiran sunan Sarha da Samuel ne, ya sa mai gadin da bai san ko waye ba, ya ce Hajiya, ba nan gidan ba ne. Yana faɗa ya koma cikin rufe gidan, yana jin haushin ta zo ta tashe shi daga barcinsa. Haka ta bar gurin cike da tunanin ina kuma suka tafi.
Ɓangaren Daniel kuwa, tunda aka rufe shi a wani ɗaki, babu wanda ya ƙara bi ta kansa. Ba a hana shi ci ko sha ba, amma bai isa ya leƙa ko nan da waje ba, ko kuma ya yi amfani da waya ba har sai ogan nasu ya zo. Haka yake rayuwa shi ɗaya cikin wannan ɗakin, ga AC, ga fanka, ga abinci mai rai da lafiya, ga ruwan wanka, ga kayan sawa, amma a hakan yana jin kansa a takure. Yana cikin wannan halin ya tuno irin halin da su Solomon suka shiga, su da ba kullum suke samun abinci ba, ga babu wanka, sai kusan watanni 2 za a sakar musu da ruwan toilet. A zuciyarsa ya ce, "Oh my God, why, why, why?" Zaune suke a fadar sarkin garin dukkansu. Bayan Muhammad ya gama basu labarin komai ne, sannan aka tambayi su Umar, su ma suka tabbatar da cewar haka ne. Kowa da ke gurin mamaki ya kama shi, har da shi kansa uncle ɗin nasu. Dama kowa ya san halin Muhammad tun lokacin yana ƙauyen, yana da haƙuri, ga kawar da kai a abun da babu ruwansa, ga kuma baya ƙarya. Idan har ya faɗi magana, to ana tabbatar da gaskiyarsa. Su Usman suka ƙara da yabon halin Muhammad ɗin, har da irin halayyarsa na gaskiya. Daga ƙarshe suka tabbatar da Salis da Latifa a matsayin yaransa, sai Hajiya Babba a matsayin matarsa, sai kuma su Sarha da Samuel matsayin yaran Daniel. Nan fa sarki ya tambayi dalilin zaman yaran Daniel a gurinsa. Nan suka sanar musu da ƙoƙarin kashe su da ya yi kuma ya gudu. Gaba ɗaya garin kowa ya tausaya musu, kowa na tsine wa Daniel, ba dan shi ɗin soja bane da shi sarkin garin da kansa zai sa a masa hukunci. Ko da suke ba musulmai ba, amma su ma addininsu bai amince da zalunci ba. To fa, wannan shine Hausawa sukan ce an yanka ta tashi. Lallai tabbas Daniel yana cikin halin tsaka mai wuya. Shin yaya zai ƙare da mai gidan nasa, bare kuma har ya dawo cikin ƙauyen nasu? Shin Hajiya Babba da Muhammad yaya matsayin auren nasu zai kasance? Wani auren za su sake yi ko kuwa saɓanin haka? Da ni da ku duka mu tattara mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da subscribing da liking da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.